Cewa 'yan ɗariƙa su ne suke aiki da carbi a wannan zamanin saboda suna son suna yawan zikiri da yawan yin wurdai, da sunan cewa wannan abun wasu daga cikin malaman salafiyya da suka halatta, irin su Malam Isa Ibrahim Pantami, irin su Sani Rijiyar Lemo, irin su Malam Abbas Jega, to wa'innan su ma sun shinshin ɗariƙa ne. To duk wanda ka ji ya faɗi wannan abun bai san ma littattafan salafiyya ba, bai san littattafan wahabiyya ba, bai san littattafan da ke cikin gidansu ba. Ƙarancin ilimi da ƙarancin bincike yasa yake faɗin wannan magana. Amma idan ba haka ba, malamai daga cikin malaman salafiya wanda muka tattaro littattafansu sun tabbatar da cewa yin aiki da calbi ya daga cikin maganan sunna, kamar maganan Ibn Taymiyya, shi ya tafi cewa yin aiki da salbi aiki ne daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan ya tabbatar da shi a cikin hadisi. Ibn Taymiyya kenan. Sannan daga cikin almajiransu sun tafi akan cewa lallai aiki da calbi ba ana maganan sunna ko bid'a ko wani ba, a'a, malamai magabata dukkanin sun tafi akai. To idan za mu ɗauko misali, za mu fara buga misali, mu ɗauko malami na farko kamar yadda na faɗa, wanda malamin duk wani basalafe da yake a yau babu wanda ya kai sa alkhairi da amfanar da salafiyya da izala da wahabiyya kaman a Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, wanda ana ce mishi Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, mufti ne a cikin wahabiyya, mufti ne. An tambaye sa menene hukuncin yin aiki da calbi. Mufti ne a wahabiyya, marja'i ne na ilimi a wahabiyya. Kamar yadda a nan kasan ake maganan Ahmadu Gumi, to wato me sunan shi, Dr. Abubakar Gumi, shi wannan yana kusan gaba da shi, yana gaba da shi a fahimta. Muhammad bin Salih Al-Usaimin mufti ne wanda in ya faɗi magana marja'i ne a cikin wahabiyya, marja'i ne a cikin ƙasar Madina da garin Makka, wa dukkanin wahabiyar duniya sun san waye Muhammad bin Salih Al-Uthaymin. To menene fahimtar sa kan talbi? Shin shi ma dan bid'a ne? Ga abin da shi ma ke faɗi. Idan ka ɗauko fatawa wa aqwal wa sharh wa tafsir al-Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, an tambaye shi akan hukuncin talbi. Su'al: hal at-tasbihu bil misbahati biɗa? Wa kama yaquluna bi annaha bid'atun hasana, wa hal fil islam biɗ'atun hasana? An tambaye shi, shin wato aiki da tasbih shin biɗa ne mai kyau ko kuma yana da asali a cikin addinin musulunci? Kamar yadda wasu suna ce biɗa ne, shin biɗa ne? Wasu kuma da aka ce musu aiki da talbi biɗa ne amma mai kyau, shin akwai biɗa mai kyau a cikin musulunci? To bari ku ji amsan da ya bayar. Aljawab, yace amsa: at-tasbihu bil misbahati la naqulu innaha biɗa. Mu ba za mu taɓa cewa yin aiki da talbi biɗa bane. Wannan yana buga kafa kusa ne ma wanda suke da'awar su daktoci ne a Najeriya, suna ce sun je su garin Madina, sun je su garin Makka, sun koyi karatu. To idan garin Madina ka je ko garin Makka koyi karatu, to mu ga karatun ya iso mu, fito da naka karatun wanda ba wannan bane, sai mu gane cewa a can ka karanto. In dai ba ka je ne kai sharholi a cikin garin Madina ba, ko kuma ka je ne ka dinga kalle kalle ka dawo, yanzu kuma ilimin ya ƙwace mu da muke nan mun karanta maka abin da aka rubuta a can. Abin da yake cewa la naqulu innaha biɗa, ba za mu ce calbi biɗa bane. Wannan marja'i ne a salafiyya, marja'i ne a salafiyya. Yace babu inda za a yi a ce calbi biɗa ne, li'anna tasbiha bil misbahati la yuksar bihi ta'abbud. Sai ya kawo nashi shi kuma dalilin, ai aiki da tasbih ba a nufin yin bautan Allah ne, innama yuksar bihi al'adad. Abinda ake nufi da shi shine dabt al'adad, yuksar bihi dabt al'adad, ana nufin a kiyaye adadin da mutum yake yi ne. Wa huwa wasilatun wa laysa bighaya, kuma talbi wasila ne na yin ibada, ba gayar ibada bane. Wannan dalili yasa yace ba yanda za a yi basalafe ya kalli talbi ya ce masa biɗa ne, sai dai in wannan basalafin jahili ne. Wannan babu yanda za a yi ba wahabi ya kalli talbi ya ce talbi biɗa ne, sai dai wannan ba wahabi mai ƙarancin karatu ne. Babu yanda za a yi mutum ya kalli talbi ya ce talbi aiki da shi biɗa ne, sai dai in wannan mutumin kangararre ne wanda bai zauna ya fahimci maganganun malamansa ba. In ji shi wannan gashi ya karanto mana talbi ba za a ce mata biɗa ba. Ya ƙara gaba yana cewa fa ala hadha la naqulu innahu biɗa, mu fa akan wannan ba za mu taɓa kiran talbi biɗa ba. Walakinnana naqulu inna tasbiha bil asabi afdal, amma muna fahimtan cewa yin aiki da talbi da yatsa ya fi, in ji malamin su. Li'anna hadha huwa alladhi arshada ilayhi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, domin annabi yayi umarni ya ce ayi da yatsu, i'qatna bil anamil fa innahunna mustandaqatun wa mas'ulatun yawm al-qiyamah, yace ayi amfani da yatsu. To wannan faɗin manzon Allah da takririyin manzon Allah, to mun fifita yi da yatsu akan yi da talbi. Wannan malami na farko kenan, Daga cikin gima-giman malamai na Wahabiyya. Idan ka ce baka yarda ba, mu yan bid'a ne, mun ja talbi mun zama yan bid'a, to menene hukuncin Sheikh Salih ibn Uthaymin, wanda kullum muna jin kuna kama sunansa a tafsiri, sunansa a fatawa na musulunci, shi gashi ya halatta talbi? Idan muka je gaba, idan ka ɗauko littafin nan nashi Nurun Aladdar, fatawa Nurun Aladdar, wanda idan mutum ya je kitabul azkar, hatta muryarsa na so in saka muryarsa, amma yanzu ba karatun saka murya ba ne, karatun daddala dalili ne. Har muryarsa zaka samu yana magana akan halaccin calbi, yana magana akan hukuncin calbi. Me ya faɗa a cikin kitabul azkar, mujalladi na 2, shafi na 24, a cikin fatawar Nur Aladdar? Wasu Sheikh Ibn Uthaymin ma hukumu subha, an tambaye shi menene hukuncin calbi fil islami, a musulunci, ma'a zikirar adilla. Muna son abinda zaka gaya mana kai shehin nan, ka ba mu dalilai wanda za su gamsar da mu cewa wannan maganan ba maganan ka ba ne, fatawar malaman musulunci ne. Ana tambayan shi Sheikh Salih bin Usaimin me ya faɗa fi ikrad al ahadithi wa jazakumullahu anna khaira. Muna son ku gaya mana, Allah ya saka muku da alkhairi. Abin da ya fara faɗi shine yake cewa aljawabu, amsa, as-subhatu yurid biha as-sa'il al-kharaj allati tunzamu fi silkin bi adadin muayyanin. Idan an ce salbi, ana nufi, mai tambaya in ya ce salbi yana nufin shine wasu ƙwaya ne wanda ake naɗe su a cikin tsari na lilo ko wani al'amari na igiya, a ɗaɗɗaure shi, a jera adadinsa domin ana yin amfani da shi da adadin da an san adadin guda kaza ne. Yahsibu al-insanu ma yaquluhu min dhikrin wa tasbihin wa istighfarin wa ghairi dhalik, wanda al-insan, mutum, yahsibu, zai na kidayawa abin da yake faɗi na zikiri da tasbihi da azkar da makamantansu, in ji shi wannan malamin. Wa hadha ja'izatun la ba'sa biha, wannan ya halatta a yi, babu laifi a cikin aiki da kayan talbi, walakin bi sharɗin, sai dai muna da sharaɗi, in ji wannan malamin. Me sharaɗin su dai kawo? Ya ce kar ya zama an yi darriya, kar a yi dan ai kama da in bid'a, sannan kuma yi da hannu yafi. Wannan shine sharaɗin sa guda uku da ya kawo. Amma dai mahallin shahid, ya tafi akan cewa talbi halacci ne. Duk da wannan malamin ba wahabiye ne, ya tafi akan cewa yin aiki da talbi aiki ne wanda ke ja'izi, kuma ya kawo dalilinsa akan cewa lallai wannan maganan ja'izi ne, ya halatta shi. Idan muka ɗauka, ba iya wannan malamin ba ne, Malam Salih ibn Uthaymin ya tafi akan haka. Haka za mu ƙara malami na biyu, shine idan ka ɗauka a Sheikh Jibrin, wanda ya kawo a cikin fatawa nasa, fatawa na 2063. Sannan idan ka ƙara gaba, malami na uku, za mu ɗauko Bin Baz a cikin fatawa Ulama Baladil Haram, rakma na 989, shi ma ya tabbatar da cewa fatawa akan aiki da talbi ja'izi ne. Wannan shine malami uku a cikin malaman salafiya, malaman wa'innan wahabiyawan mu na Najeriya, duk sun tafi akan cewa yin aiki da talbi ba bid'a ba ne. Idan muka ƙara gaba, fatawar lajnar da'ima, haɗin kan gwiwan malaman da suke ba da fatawa a cikin wahabiya gabaki ɗaya, sun tabbatar da cewa aiki da talbi ya halatta. Ta ina ne za mu ɗauko? Mu ɗauko fatawar lajnar da'ima na Saudiya, mujalladi na 23, shafi na 260, sannan rakaman fatawa na 44,300. Dan ka ɗauko wannan abin, za ka gani menene suke magana a kayi. Sun ce yin aiki da talbi wannan ja'izi ne, ba su haramta cewa yin aiki da talbi biɗa ba ne, kamar yadda wasu a cikin ma'anan kasan suka tafi akan cewa yin aiki da talbi biɗa ne. Idan muka ƙara gaba, a cikin malaman salafiyya dai har a yau, muna da littafin nan na Muhammad Abdulsalam Khudr Ash-Shiqairi. Muhammad Abdulsalam Khudr Ash-Shiqairi shi ma idan ka ɗauko littafin sa As-Sunanu wal Mubtada'atu al-Muta'alliqatu bil Azkari was Salawat, a wannan littafi nasa As-Sunan wal Mubtada'at, idan ka ɗauko babi guda yayi magana akan hukuncin tasbih. Abin da ya fara bayan yayi babin faslun fi aqdi tasbih bil asabi wa annahu afdal min as-subhati wa ghayriha, shafi na 173, mujalladi na farko, yayi fasali akan cewa yin aiki da hannu yafi yin aiki da talbi. Amma da ya kawo wannan babin, sai wani hikima, sai ya ce falalan yin jan burdi da hannu ya yi falalan yin talbi. To a nan idan kun fahimta abin da na gaya muku a baya, mutum ne ya kawo yadi guda biyu, ya ce wannan ya fi tsada, ma'ana dukkaninsu masu tsada ne, ɗaya ne fi ɗaya tsada. Ashe yin talbi, jan wuri da talbi yana da lada, yana da asali, kawai dai yi da hannu ne ya fi, kamar yadda malamai suka tafi akai.
To bayan ya kawo hadisin akan wannan alaikun nabi tasbih wa tahlil wa taqdisi, ya kawo maganan na waqid nabi alamil fa innahunna mas'ulatun wa mustandaqatun. To sai ya kuma yi fasali mai suna guda akan talbi, faslun fi jawazi addi tasbih bin nawa wal hasa wa ghairihi. Fasali da zai magana akan halaccin yin tasbihi da yin talbi, ka kama talbi kana zikiri, ko kuma ka ɗauki tsakuwa ka ƙirga, ko kuma ka ɗauki duwatsu ka tara su ka ƙirga su domin ka yi wurdi da su. Wannan duka ya halatta su. Mene za mu ɗauka? Ya kawo hadisi ne farko daga sahabin Annabi Muhammadu, ba ra'ayin Ibn Taymiyyah ba ne, ba ra'ayin Bin Baz ba ne, hadisi ne fa daga manzon Allah ake tabbatarwa a babin talbi. Amma sai suna ɗauko magana suna mai da shi kamar maganan ɗariƙa ne, maganan izala ne, maganan ƙungiyanci ne, maganar bid'a ne. Ana maka maganan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ɗauko hadisi ya ce bismillahir rahmanir rahim, an Sa'd ibn Abi Waqqas annahu dakhala ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sa'd ibn Abi Waqqas ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rawaito cewa ya shiga ɗaki gidan manzon Allah tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alam ra'atin, akan wata mata daga cikin matansa, wa bayna yadayha nawan aw hafan tusabbihu bihi. Ya samu ita manzon Allah tana yin amfani da tsakuwa ko duwatsu wanda talbi na zamanin manzon Allah tana tasbihi da shi. Sannan ya kawo wannan bayani, ya tabbatar da wannan magana. Bayan ya kawo, sai ya kawo ruwayan Abu Safiya, yake cewa Abu Safiyan nan maulan Nabi sallallahu alaihi wasallam, baran manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam, almajirin Annabi, dan gidan Annabi, bawan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda Annabi ya yanta shi. Idan a ce abin da yake haramun ne, ya kamata ai sai mu ji daga bakin shi wannan Abu Safiya. Annahu kana yudau lahu nita'un wa yaja'u bi zanjabil fihi hasan fayusabbihu bihi ila nisfi an-nahari thumma yurfa'u, fa idza salla ata bihi utiya bihi fayusabbihu hatta yumsi. Sahabin Annabi, almajirin Annabi, baran manzon Allah, idan har ya wayi gari akan kawo masa fata ne a zuba masa kayan talbinsa a ciki, zai ta tasbihi har sai yayi sallan azhar, bayan nan a ɗebe. Sannan idan ya zo da yamma ma haka zai dinga yi har sai dare yayi, har sai rana ya faɗi. Talbi yake ake da shi. Sahabin Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, kuma daga hujjan malami daga cikin malamin salafiya, kuma ba ku kira shi da dan bid'a ba. Sannan ya ƙara kawo da ruwayan Ibn Sa'd a cikin At-Tabaqat, akhbarana Abdullah ibn Musa akhbarana Isra'il an Jabir an imra'atin khadamatu an Fatimah bint al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib annaha kanat tusabbihu bi khaytin ma'qudin fiha. An rawaito hadisi daga sayyidatuna Fatimatu yar sayyidina Husayn yar Imam Ali, dan yar Imam Ali, yar sayyidatuna Fatima yar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, tana da tasbih na musamman da aka kulla tun a zamanin, tana aiki da shi, ɗaya daga cikin jinayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan malamin ku nake faɗi. Wannan ya ƙara kawo ruwaya, wa akhraja Abdullahi ibn al-Imam Ahmad fi Zawaid az-Zuhdi an Abi Huraira annahu kana lahu khaytun fihi alfa uqdatin fala yanamu hatta yusabbih. Sayyidina Abu Huraira yana da talbi mai 2000, ko bacci baya yi sai yayi tasbihi da wannan talbin. Kuma wannan ruwaya ne daga malamin Bawahabi salafi yake tabbatar da cewa talbi sunna ne, sunna ce takririya. Bayan ya kawo wa akhraja Ahmad fi Zuhd an al-Qasim ibn Abdurrahman qal kana li Abi Darda'i nawan min al-ajwati fi kisin. Dabinan ajwa ɗin nan da shi sai na Abu Darda'i sahabin Annabi yake talbi. Wannan kaga ya ruguza maganan in Albani da yake cewa wai sahabbai sun ga talbi sun tsinka. To ga sahabbai kuma suna talbi suna yi. Ashe sai mu ɗauki wanda ya tabbatar, ba za mu ɗauki wanda yake rushewa ba. Sannan jaka ne ake zuwa a juye wa sayyidina Abu Darda a cikin sahabbai. Fa kana idza sallal galata akhrajaha wahidatan wahidatan yusabbihu bihinna hatta yanfadna. Yakan ciro su bayan yayi sallah, jaka guda sai ya karar da wannan buhun, duka talbi ne a ciki, ɗaya ya aje, ɗaya aje, ɗaya aje, sai ya gama tukunne ya tashi. Wannan sahabin Annabi Muhammad ne, sayyidina Abu Darda. Kuma daga cikin riwayan ɗaya daga cikin malaman Wahabiya Salafiya shine wato Abdussalam Muhammad Abdussalam Khudr Ash-Shukairi, wanda ya rubuta littafi akan as-sunan wal mubtada'atu al-muta'alliqatu bil azkari was salawat, wanda gashi yana tabbatar da cewa lallai yin talbi abu ne wanda yake aikin sahabiyar manzon Allah ne, aikin matan Annabi ne, aikin sahabbai ne, kuma hasali ma aikin bayan Allah ne na gari, kamar yadda kawo sai tuna Fadimatu yar Imam Hussein dan Imam Ali dan sai tuna Fadima yar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anan ya kara gaba, fa kana idza sallal gadata hakaza. Wa akhraj ad-Dailami an Ali marfu'an. Imam Ali an rawaita hadisi da gare shi, al-Imam ad-Dailami, Imam Ali yakan ɗauki talbi yana cewa ni'mal mudhakkiru as-subh, ma dalla da mai tunatarwa talbi.
Yana tunatar da mu Allah. Imam Ali idan ya riƙe talbi yana cewa madalla da talbi, yana tunatar da mu Allah, inji Imam Ali. Ni'mal muzakkir as-sibh, madalla da talbi mai tunatar da mu Allah. Wannan Imam Ali ne alayhi salam. Ba malamai muke so mu kawo na wani waje ko maganganun hadisan sahabbai ko hadisan ma'aiki ba, a'a, muna son mu ci gaba da kawo maganganun malaman wahabiya ne wanda suka tafi akan cewa lallai akwai talbi. Ga nan al-Imam Shaukani, wanda shi ma mun ɗauko fahimtarsa. Al-Imam Shaukani, idan muka ɗauko albayan malamin mun nan Sheikh Ali Juma, a mufti na diyarin Misriya, ya nakalto maganin al-Imam Shaukani, yana faɗi a cikin albayanin Lima Yushghil Azhan, shafi na 240, da ka ji abin da shi al-Imam Shaukani ke faɗi. Yana cewa wa kan nakala Shaukani kalaman badi'an nanquluhu bi nafsihi haythu qal. Ga magana al-Imam Shaukani. Wal hadithan al-akharani, bayan aka hadisai akan maganan talbi wanda aka rawaita daga annabi ya tabbatar da talbi. Al-Imam Shaukani me yake cewa? Yace wayannan hadisai yadullani ala jawazi addi tasbihi bin nawa wal hasa. Hadisai sun tabbatar da halaccin mutum ya ja talbi bin nawa in ya so ya yi aiki da tsakonkwani, wal hasa, ko kuma ya aiki da tsakonkwani na duwatsu, ko kuma ya aiki da annawa, ƙwallon dabino, in ji al-Imam Shaukani rahimahullah. Wa kaza bisubhati, haka ya halatta a yi aiki da tasbih li adamil fariq, saboda bayi da bambanci da wannan abin da ake da shi a zamanin manzon Allah, in ji al-Imam Shaukani. Wanda shi ma wannan al-Imam Shaukani yana daga cikin wanda ake ƙirga su da cewa sun yarda da fahimtar Ibn Taymiyyah, musamman a cikin majoritin abubuwan da ya tafi da shi. Li taqririhi lil mar'atayn sallallahu alaihi wasallam, domin takririn manzon Allah, annabi ya ga mata har biyu suna yi, kuma annabi ya daura su ya ce ku ci gaba da yi. Wa adami inkarihi, annabi bai ce ku watsar ba ku daina, annabi ya basu suna yi. Wal irshadu ila ma huwa afdalu la yunafi al jawaz, kuma koda wani ma ya zo ya ce maka ai annabi da ya ce su ci gaba da yi, kuma ya ce musu ga shi ayi da hannu, ya ce to wannan ma baya nuna cewa ai annabi ya hana su, da cewa zai ku bar wannan, amma sai annabi yake cewa ku yi wannan, ku yi wannan. Domin idan ka ce ai manzo Allah ya ce ku yi da hannu saboda yana da falala kaza, to sai mu ce ai ga suran alqur'ani, qur'ani sukutum, annabi zai ce sura kaza ku yi ta tana da falala kaza, yana nufin ku bar sauran surorin ne? Ba haka ba ne ba. Ana gaya maka falalan yin kaza da kaza ne. A shi wannan yake nuna cewa, in ji al-Imam Shaukani, ya raddanci masu cewa talbi wai kada a ja shi da hannu, wai ai kar a yi aiki da talbi, kawai a yi amfani da abin da aka dama. Idan muka je malami na gaba wanda shine akan sa muke so mu tsaya, mai tsaya na ƙarshe, shine Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah al-Harrani, idan kuka ɗauko littafin sa Fatawa Sala, yayi ta bayani akan talbi, wanda an tambayi Ibn Taymiyyah akan hukuncin aiki da talbi da kuma jawazin yin aiki da talbi. Matsalolin da aka tambayi Ibn Taymiyyah akan talbi yana nan da yawa, amma bari mu karanta matsala mafi ban mamaki. An tambayi Ibn Taymiyyah, idan muka ɗauko na littafin nasa Fatawa Sala, ƴan uwa, Fatawa Sala, a Fatawa Sala ɗin nan wanda na Ibn Taymiyyah ne, li Shaykh islam Ibn Taymiyyah al-Harrani, Maktabatul Iman, idan ka ɗauko shafi na 193, an tambaye shi, wa qala Shaykh islam Ahmad ibn Taymiyyah, wa qala Shaykh Islami Ahmad ibn Taymiyyah rahimahullah, Ibn Taymiyyah ya faɗa, Allah ya ji kansa, faslun, fasali ne, wa addu tasbih bil asabi sunna, yin jan talbi, yin tasbihi da yatsu sunnan manzon Allah ne. Kama qala annabi sallallahu alaihi wasallam lin nisa, kaman yanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa mata, sabbihina wa qidna bil asabi, ku yi tasbihi sannan kuma ku ƙirga da yatsu, fa innahunna mas'ulatun wa mustandaqatun, mas'ulatun mustandaqatun, da a tambayi yatsunka za su yi magana. Wa amma adduhu bin nawa wal hasa, amma mutum ya ɗauko yana tasbihi ko ya dinga tsaka tsakonkwani ko ya amfani da duwatsu, in ji Ibn Taymiya, wa nahu zalika, ko da talbi, shine makamancin wa'incan, fa hasanun, wannan abu ne mai kyau, in ji Ibn Taymiya. Sabanin wanda yanzu zai ce bid'a ne. To waye malaman ku da kuka fahimci cewa wannan abin bid'a ne, har ya zamto ma wani matsala ne tsakanin bid'a da sunna a fahimtar ku? To ko a fahimtar salafiyya, na gamsu da duk wanda zai zauna mu tattauna shi akan talbi, ba ma zan fita a cikin malaman salafiyya ba, mu tattauna da kai a cikin malaman salafiyya, ba malaman musulunci ba, malaman wahabiyya, ba malaman musulunci ba.
Mu cire maganan mu kawo hadisi da fahimta ta. Baran kawo maka fahimtar sai na Aliyu badan baraka yadda ba, baran kawo maka na Abu Darda'i badan baraka yadda ba, baran kawo maka na Abu Sa'id al-Khudri ba baraka yadda ba, baran kawo na Sa'd ibn Waqqas ba ba za ka yadda ba, baran kawo maka na Safiya da Abu Safiya da Sayyidatuna Fatima bint Hussein bin Imam Ali alaihi salam, duk ba zan kawo maka ba. Zan tsaya maka ne in caje ka da matsalolin fatawar malaman Wahabiyya, kuma sun tafi akan ayi talbi. Yawa sun ɗauko kwangilan sai sun raba kan musulmi, sai sun rushe addinin musulunci, sai an maida abu. Hasali ma talbi an ɗauke shi an ce wai kayan kirista ne. Yaushe kirista ke jan talbi? Kirista me zai faɗa ya talbi? Tsaban kawai iya jayayya da tona fitintunu da raba kan al'ummar musulmi. An zo wai talbi wai yanzu wai na kirista ne. Kirista me yake faɗi da talbi? Yaushe ka taɓa ganin kirista riƙe talbi yana la ilaha illallah la ilaha illallah? Yaushe aka taɓa ganin wannan abu? Kirista abun wuya yake da shi, amma ba talbi ba. Abun wuya yake da shi. Muƙaddari ma a ce kirista suna da shi, tunda ni ban wani san kiristanci ba. A kaddari kirista suna da shi, amma nasu ɗaya yake da namu na musulmi? Nasu ɗaya yake da namu na musulmi? Mu dai ga namu nan, calbin nan dai da ake faɗi ga dai namu nan, ga dai namu nan. Idan na tambaye ka duk duniya dan baka kwangila, ka nemo min calbin kirista irin wannan, irin wannan, irin wannan. Ka nemo mini na kirista na ibadarsa da yanda yake yin ta da dalilan yin ta, dan Allah ka kawo min na kirista. Wallahi in zan baka taba sama ba za ka nemo ba, taba sama ba za ka nemo ba. Ga na Ibn Taymiyya yana tabbatarwa yin aikin talbi abu ne ma mai kyau, musulunci yana so, ba makruhi ba, a'a, ba musabi hasan, wannan abu ne mai kyau kai aiki da shi domin aikin sahabban Annabi Muhammadu ne. Wahabiyanci kun buɗe ƙofa, jahilai sun shiga cikin ku suna ta fatawa, suna ta hudubobi na ƙarya. Malaman cikin ku ana so a kunyata su. Yanzu kaman Fantami wanda ya zama professor a cikin ku, mahaddacin Alkur'ani ne, a samu wanda bai haddace izu 2 ba, izu 2 bai iya karanta larabci na minti 1, balle ya yi da ka bai iya yi. Ana tsokanan shi a garin Madina ma an kalli a ce Sibawaihi na tsokana, Sibawaihi, ana mai kira da sunan Sibawaihi, ma'ana ana cewa tsaban zunzurutun yadda yake lugugui ta nahau, wanda bayi bambance wato a'udhu billahi. Mu je karatu. Idan muka zo yan uwa, abinda muke faɗi shine gane Ibn Taymiyya da ya tashi ma sai yake cewa ai wannan sunnan manzon Allah ne, fa hasan abu ne mai kyau yin aiki da talbi, inji Ibn Taymiyya. Wa kabati radiyallahu anhum, sahabbai a cikin su an samu masu aiki da talbi, inji Ibn Taymiyya. Man yaf'alu zalika, wanda yake yin haka. Wa kan ra'an nabiyyu, annabi ya gani da idonsa, inji Ibn Taymiyya. Ummal mu'minina, ya ga mahaifiyar mu'minai, uwar mu sai tuna Hafsa alaiha salam, tusabbihu bil hasa, tana tasbihi da tsakuwa, shine a talbi yanda ake yin shi, tana yin tasbihi da tsakuwa. Wa akarraha ala zalik, annabi ya ce ke ci gaba dai, takririya kenan, sunna takririya, har ya bata wurin da inda tana jan talbin ma gashi ta yi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Waruya anna Abu Hurairah ta kana yusabbihu bi, Ibn Taymiyya ce to ai ba ma ku tsaya wajen ma'aiki ba, Abu Hurairah ma Allah ya kara masa yadda, an rawaito yana jan calbi ne, yana jan calbi, in ji Ibn Taymiyya. Sai na Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda yana yin aiki ne da calbi, in ji Ibn Taymiyya. Yanzu yan uwa, wannan fatawan ne za ku ɗauka, ko za ku je ku ɗauki fatawan mai gardama ne, fatawar mai musu, mai hassada? Kadiyan nan ba ta da zafi, kadiya ce kawai ta a fahimci juna, ba magana ake yi amma a ɗauko fatawar mai hasada a ɗaura shi akan ilimi. Ibn Taymiyya fa ya ce abu ne mai kyau, abu ne mai kyau. Sannan sai ya zama a dinga jayayya, shikenan duk wanda ya amfani da tasbih dan bid'a ne, dan bid'a ne. A'udhu billahi. Abin da rafe mana da shi na ƙarshe fatawa ne shi ma na Ibn Taymiyya. Ba riƙe talbi kawai muna wurdi ba, kamar yadda wasu za su ce eh a riƙe talbi amma a matsayin abin kirge kuma ana boyewa. To bari ku ji. Idan ka ɗauko shafi na 218, Ibn Taymiyya an tambaye shi, wasu ila amma idza qara alquran wa ya'uddu fi salati bi subhatin hal tabtulu salatuhu am la? Ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, ga tambaya. Mutum ne yake sallah ko kuma yana karatun Alqur'ani amma yana ƙirga Qur'anin da talbi, ko yana sallah a cikin sallan karatun Qur'ani yake amma yana jan talbi, in ji Ibn Taymiyya. Tambaya ake masa Ibn Taymiyya, shin sallansa ta ɓaci? Me hukuncin sallar mutumin da yana sallah ya riƙe talbi Yana ta jajja, yana jajja, wanda yanzu mutum wani ya gani zai ce to wannan ga wata sabuwar biɗa. To bar ku ji hukuncin ta wajen Ibn Taymiyyah. Fa ajaba Ibn Taymiyyah, sai ya amsa: idza in kana al-murad bi hadha as-su'al an ya'udda al-ayati aw ya'udda tikrar as-sura al-wahida mithla qawlihi qul huwallahu ahad al-ikhlas bis-subhati fa hadha la ba'sa bihi. Yace idan mutum ya tashi sallah ya riƙe talbi yana ja, in ji Ibn Taymiyyah, kuma yana jan shi a matsayin yana yi ne don yana ƙidaya wa'innan ayoyi ko sura don kar ya manta, kamar yadda shine din abin da muke da talbi. Yace fa hadha la ba'sa bihi, babu laifi. Har ya buga misali da qul huwallahu ahad. Kai ɗauka kai ta qul huwallahu ahad a sallah, qul huwallahu ahad kana so kai 100 ko 60 ko wani abu. Wannan ma wurdi ne Ibn Taymiyyah bayar a fakaice. Fa hadha la ba'sa bihi, babu laifi. Wa in urida bis su'ali shay'un akhar falyubayyinhu. Amma in wani tambaya ake mun ba wannan ba, da Allah mun bayani. Wallahu alam, yace Allah ne mafi sani. Yan uwa, anan wannan karatun ya zama mana raba gardama. Duk wani basalafin duniya da yake maka da'awar talbi biɗa ne, talbi biɗa ne, to yi mai tambaya ɗaya: a wa'innan malaman da muka rerayo, dan Allah dan Annabi, waye dan biɗa a cikin su? Ba zai taɓa yadda ya ce maka ga dan biɗa a cikin su ba. In ma ya ga dama yana so maka rashin kunya ya ce maka wayannan malaman zai ma wayo, a wayannan malaman sun yi kuskure, a Ibn Taymiya ba annabi bane. To shikenan, kai da kake kan daidai, kawo malami wanda ya fi Ibn Taymiya. Ko mukaddari Ibn Taymiya ya kuskure, to mu namu sunan shi kuskure, ko kuma namu biɗa nashi kuskure, namu biɗa nashi kuskure. Wayannan adadin malaman gaura kan malamai a cikin malaman Wahabiya dukka sun tafi akan cewa talbi sunna ne. He kaɗan daga cikin suka tafi akan cewa ja'izi ne. Ibn Taymiya ga abin da ya tabbatar, talbi sunna ne ma, sunna ne takririya. Manzon Allah ya ga matansa tana yi, a karraha ala zalika, ya tabbatar da ita. Abu Huraira ma yana da talbi, mun faɗi yanda yake, mun faɗi yanda yake. Kar mu tafi ga littattafai mu dinga ban kaɗowa. Ga Abu Darda na da shi, Sa'ad ibn Abi Waqqas ya rawaito mana, Sayyiduna Fatimatu binti Imam al-Hussein ibn Imam Ali, dan Sayyiduna Fatima 'yar Annabi Muhammadu, tana da talbi. Sahabi mai talbi 10,000 muna da shi. Sahabi mai talbi jaka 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 muna da shi. Ga Sayyidina Abu Safiya maula Rasulullah na da talbi. Yau sai ya zamto wannan kadiyar hatta kai ga ana cewa wane dan biɗa ne, wane zindiki ne, wane wane ne. Yaya ake yin wannan maganganun ne? Ya ake wannan maganganun? Abin da cike mana da shi shine, yan uwa, Pantami abin da ya faɗa ya fi da yawan su gaskiya, ya fi su gaskiya. Kuma Albani na farko Bature shi ya fara ɗauko wannan fitinan ya kawo cikin wahabiyanci. Shi ya ɗauko ya ce talbi wannan haramun ne ko kaza kaza ko biɗa ne, astaghfirullah, yana cewa talbi dai ba halal bane. Kuma ya ɗauko ne yana ruguza hadisin da ta inganta, wanda mun yi ta'akkubinsa a iya ƙarƙanin fahimtar mu da ba ma malamai ba. Mun tabbatar da abin da Malam Albani ya zo da shi na cewa wannan hadisin bai inganta ba, kuskure yayi, da Allah abin masa kuskurarsa. Ya kama wasu ruwai a masu ruwayan hadisin ya da'afa su, kuma ya je inganta su a wajen da ke su kafa hujja. Sannan ya ɗauko maganganun da al-Imam al-Bukhari ya ruguje wannan maganganun wajen kafa hujja akan hadisin. To shi waye za mu kalle shi? Ga hadisai sun inganta, shi waye ne Albanin? Allah ya fi masa akan abin da ya kuskure, abin da ya daidai kuma Allah ya karɓa. Amma ba za mu zo a tashe mu a addini wanda malaman addinin Musulunci duka sun tafi akan haka. Sahabbai suna kan aiki da talbi, manzon Allah a ɗakin matansa ana yi, ya ni ma ya tabbatar har ya bada wuridin da za a ci gaba da talbi. Sahabbansa sun kai shurin masaki suna yi. A dinga ƙirƙirar ruwayoyin ƙarya da ta'assubanci da fitina da sabakan al'umma. Dan Allah dan Annabi, ku bar mu mu zauna lafiya. Abin da yake damun mu a arewa da ƙasar Najeriya ma ya fi ƙarfin mu, ba maganan talbi muke ba. Kai ba talbi ba, in yau za a je a yi abin da ya fi talbi wanda na kirge ne, a je a ɗauko a aiki da shi dan a kira Allah, mu ya halatta je a yi. Mutane suna buƙatan a nuna musu su je su kira Allah, ku kuna ta neman an raba su da Allah sai sun koma hira da taɗi a filin dandali. Wannan karatun ya zama hujja ga duk wani basalafin duniya. Kada mu sake jin wani basalafi ya yi magana akan wai talbi talbi, sai in ya fito ya karyata Ibn Taymiya, ya karyata Muhammad Abdulsalam Ash-Shukari, ya karyata Ibn Uthaymin, ya karyata Bin Baz, ya tsine wa fatawa Latina ce in biɗa ne. Amma ba kai wannan abin ba, duk wannan abin da kake yin kawai harare garke kake yi, ba mu ga kana ganin mu ba. Za mu ci gaba da jan talbi, kuma duk wa'azinka ba zai sa a daina jan talbi ba. In kai ne kahuhu wajen wa'azi, ba za ka sa a daina jan talbi ba.
Kafin a haife ka da shekara 1000 ana jin talbi. Kuma ku da kuke cewa talbi addini ne na wasu al'umman da ba mu ba, Yahudawa suka na yi, ya zo shigo addinin Kiristanci, mu ma ya shigo addinin Musulunci. To abin tambaya nan, da ya shigo addinin Musulunci, ai abubuwan da ya shigo cikin addinin Musulunci da Yahudanci ai suna da yawa. A zamanin manzan Allah, me yasa annabi bai ce to banda talbi ba? Ashe wannan yana mana shi manzan Allah ya karɓa wannan abin da ya zo. Sallah ma ai na cikin addinin Yahudanci, azumi na cikin addinin Yahudanci, ko muna yi. O shikenan, da abin da Yahudanci suka yi a zamanin Annabi Isa da Musa kai, da abin da Nasara suka yi a zamanin Annabi Isa, sai mu mu daina yi. To mu daina sallah kenan, mu daina azumi kenan. Gashi nan muna ji a cikin Suratu Maryam yanda Allah ya dinga ba mu labari, yanda Allah ya ba mu labari, wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati. Sai mu daina biyayya wa iyayenmu da Annabi Isa yayi, mutanensa sun yi. Gana a cikin Ali Imran, ya Maryam qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Shikenan sai mu daina yin wa'annan dan su sun yi. To idan har ma talbi ya zama na da asali, ashe talbi wani addini ne na addinin Allah tun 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 tuni. Sai ya zo Musulunci kuma bai hana ba, ba yanda Annabi ya ce haramun ne. Sai a zo aka maka labari maudu'i, ya ce maka Ibn Mas'udin ya zo ya tsitsinka talbi ya kaza ya kaza. To Abdullahi ibn Mas'udin ba a tura mana shi ba, na farko kenan, kuma labarin bata inganta ba. In kuma ta inganta, ga wanda suke gaba da Abdullahi bin Mas'udin mun ɗauke su mun ban masa fahimtansa. Balle ko bata inganta ba, sahabin manzon Allah ne mai daraja, bata inganta ba. Kuma in ta inganta, abin da za mu ce to daga cikin ilimin da ya buya Abdullahi bin Mas'udin shine ilimi akan talbi. Ga hadisai, ruwayoyi daga Sa'ad ibn Abi Waqqas karɓaɓɓu. Ga Abu Hurairah ma shi tsaban ma sun tsallake kawai talbin kawai malam, a ɗauka tun da safe a buɗe a ƙare har yamma ana yi. Ga Abu Darda haka kawai da a yi ta yin talbi. Saka wannan shine ƙarshen fata wanda za mu bayar akan talbi. Amma idan har hali ya kama wani daga cikin 'yan uwa salafawa ya sake magana akan talbi da dalili, to za mu kula shi insha Allah. Allah ka yafe mana, Allah ka sa mu cika da imani, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Allahumma la mani lima a'tayta wa la mu'ti lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Rabbana atim lana nurana kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.